Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Ana fargabar cewa annobar corona ka iya sanadiyar samun karuwar 'yanci ranar da ke ketara tekun Bahar Rum zuwa Turai. Raguwar baƙi 'yan yawon buɗe ido a Cambodia kuwa ta sa wani mai yiwa baƙin jagora amfani da lokacin da yake da shi wajen koyawa yara Turanci. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta ce daga yanzu za a fara aiwatar da hukuncin dandaka ga duk wanda aka samu da laifin aikata fyaɗe a jihar. 'Yan sanda a tsibirin Girka na Lesbos na kwashe dubban 'yanci rani daga sansanin Moria da wuta ta lalata zuwa wani sabon gari. Masu neman mafakar na zaune ne a wani sansani na wucin gadi tun lokacin da gobarar ta tashi a Moriyar a makon da ya gabata. An kuma zargi masu neman mafakar huɗu 'yan ƙasar Afghanistan da laifin tayar da wutar. Wani jirgin ruwa ɗauke da 'yanci rani 275 da aka ceto daga Bahar Rum zai shafe rana ta 10 a teku bayan da aka ƙi bashi izinin ya sauka, a cewar wata ƙungiyar agaji ta Spaniya. Akwai dai fargabar cewa akwai ƙarin mutanen da za su iya yunƙurin yin tafiyar zuwa Turai daga Afirka da kuma yankin Gabas Tsakiya domin kaucewa cutar corona. A mako mai zuwa ne ƙungiyar Tarayyar Turai za ta sanar da manufarta da aka ɗauki lokaci mai tsawo ana jira akan batun shige da fice, yayin da ake zargin ta gaza wajen daƙile matsalar yadda ya kamata. Ga Muhammad Annur Muhammad da fassarar rahoton wakilinmu na Brussels, Nick Beake.
An ceto rayuka a wannan lokaci na corona. Ƙwayar cutar ta sauya matuƙa, to amma bata katse hanzarin mutanen da ido rufe suke neman yin rayuwa mafi kyau ba. Ba da jimawa ba sun hango wani kwale-kwale da ke cikin tsaka mai wuya. Waɗanda ke cikin jirgin a cunkushe sun yi ta shewa don murna. Wani mutum da ke tsammanin an ceto shi ya yi tsalle ya faɗa cikin jirgin kafin daga baya a ce ya koma. To amma mutanen da ke fargaba cewa watakila ba za su ga gobe ba sun kai tudun mun tsira, wasu da yawa ba za su kai labari ba. Shekaru 5 kenan da matsalar 'yanci rani ta yi kamari a Turai. A 2015 kawai fiye da 'yanci rani 3,000 ne suka salwanta yayin da suke ƙoƙarin ƙetare tekun Bahar Rum. A yanzu mutane kalilan ne ke yin irin wannan kasada. To amma har yanzu dai, in ji ƙungiyoyin agaji, a bana 'yanci rani sama da 500 sun halaka. Suna yin kira ga ƙasashen Turai da su ƙara hoɓɓasa.
We will take a human.
Za mu ɗauki matakai na nuna imani su ne kan gaba. Babu zaɓi game da ceton rayuka a teku.
Can a gaɓar ruwan Malta, 'yanci ranin sun dan samu mafaka a wani jirgin ruwa mafi girma na wata ƙungiyar agajin Spaniya. A wannan makon ƙungiyar ta ceto mutane kusan 270 daga ƙasashen Afirka fiye da 10. Wasunsu sun ce masu fataucin mutane ne suka tilasta musu nufar gaɓar teku.
Mutumin ya ce mu ruga, idan ba haka ba kuwa to zai harbe mu.
To amma har yanzu tsuguna bata ƙare musu ba. Jagoran matukan jirgin da ya ceto su ya ce babu ƙasar da za ta ƙyale su tsaya a tasharta, don haka jirgin yana ta gararan ba ne.
Wannan jirgin tuni ya kwashe kwana 8 zuwa 9 a teku, a cikin wani yanayin teku mara kyau kamar yadda kake gani. A kowace sa'a yanayin teku na ƙara taɓarɓarewa. Ya kamata mu warware wannan matsala ba tare da ɓata lokaci ba.
Matsalar 'yanci rani a Turai bata kau ba, kuma barazana da corona ke wa wurare mafiya talauci a Afirka da yankin Gabas ta Tsakiya za ta iya sa mutane da yawa su ga cewa duk wanda iya ta aura baba ne.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Trump ya sake cewa za a iya samun wata allurar rigakafin cutar corona nan da 'yan makonni a Amurka. Amma wannan ya ci karo da matsayin jami'an lafiyarsa waɗanda suka ce rigakafin zai samu ne zuwa tsakiyar shekara mai zuwa. Babban mai kalubalantarsa a zaɓen bana Joe Biden ya ce kimiyya ce ya kamata ta nuna lokacin fitowar rigakafin ba siyasa ba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa yadda cutar corona ke yaɗuwa a nahiyar Turai abu ne mai tada hankali. Wani babban jami'in hukumar a yankin Turan Ya ce kamata ya yi yawan waɗanda suka kamu da cutar a Satumba ya sa a tashi tsaye, ko da yake karuwar na nuna ci gaban da aka samu wajen yin gwaji. Hukumar da ke bincike kan zarge-zargen keta haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Burundi ta ce ci gaban da aka samu ɗan ƙanƙani ne duk kuwa da zaɓen sabon shugaban ƙasar. An rantsar da Evariste Ndayishimiye a watan Yuni bayan mutuwar Pierre Nkurunziza. Amma masu bincike sun ce duk da zaɓen ana ci gaba da samun wato kashe-kashe da tsare mutane da kuma ɓacewar mutane. China ta ce miliyoyin mutane a yankin Xinjiang cikin wani shiri ta sa su a cikin wani shiri mai cike da kace na ce da ta kira ilimin koyar da sana'a. Shirin dai ya janyo suka daga faɗin duniya saboda tilasta musulmi 'yan Uyghur shiga wasu sansanoni na sauya musu tunani. China ta ce mutum miliyan 1.300 ne ke shiga wannan shiri na koyar da sana'a a shekara har tsawon shekaru 6. A Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna ta ce daga yanzu za a fara aiwatar da hukuncin dandaka ga duk wani da aka samu da laifin aikata fyaɗe a jihar. Hakan na zuwa ne bayan gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i ya sanya hannu kan dokar majalisar dokokin jihar ta yi wa gyaran wato wadda aka yi wa gyaran fuska da ya tanadi aiwatar da wannan hukuncin. Isa Khalid Abuja na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan doka da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa dai kusan ba kasafai ake kafa irin ta ba a Najeriya. Kafin ita akwai hukunce-hukunce na ɗauri a gidan yari da hukuncin kisa da dai makamantansu, amma abin da sabuwar doka ta ƙara shine batun dandaka ga namiji da aka samu ya yi wa yaro ko yarinya fyaɗe wadda bata kai ko bai kai shekara 14 da haihuwa ba, sannan da cire bututun kwai na mace wadda aka samu da wato yin lalata da ɗan ƙaramin yaro da bai wuce shekara 14 ba, wato bututun da ke ɗaukar kwai daga jakar kwai zuwa mahaifa. Sannan kuma akwai batun hukuncin kisa. Amma idan wadda aka yi wa fyaɗen ya wuce ko ta wuce shekara 14 da haihuwa, ba za a aiwatar da hukuncin kisa ga wanda ya aikata fyaɗen ba, illa za a yi ɗaurin rai da rai baya ga batun dandakan da kuma cire bututun kwan a yanayi na mace da aka samu da laifin aikata fyaɗen. Mutane da dama dai sun bayyana cewa irin wannan doka na da matuƙar muhimmanci wajen daƙile matsalar ta fyaɗe wadda ta zama ruwan dare, ba wai a jihar Kaduna kawai ba, a Najeriya baki ɗaya, ko da yake akwai waɗanda suke ganin dokar ta yi tsanani sosai. To amma akwai ƙalubale da yawa da masu fafutuka suke bayyanawa. Na farko akwai batun jinkiri wajen shari'a da kuma batun gabatar da shaida ko hujja da ke tabbatar da lallai an aikata fyaɗe, musamman aka zo batun cewa lallai a bayyana yadda lamarin ya faru a gaban kotu. Haka zalika wasu iyaye ba sa son gabatar da batun a kotu ko kuma su fito bainar jama'a su gabatar da korafi cewa an yi lalata da 'ya'yansu saboda tsoron kyama da kuma abin da zai iya shafar martaba ko kimar gidan da kuma shi kansa yaron. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasanni. Kuma a fagen wasan ƙwallon ƙafa, Burnley za ta je gidan Millwall a gasar cin kofin Carabao zagaye na uku kenan, bayan da ta yi nasara akan Sheffield United a wani bugun penalty bayan sun tashi wasan 1-1. A daren yau din kuma a wasan tsakanin wato da ake Wolverhampton Wanderers da Stoke, an tashi Stoke na da ci 1, Wolves kuma na nema. Sannan Brighton na wasa da Portsmouth. Yanzu haka Brighton na da ci 3, Portsmouth na nema. A wani wasan kuma, kulob ɗin Liverpool ya amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan tsakiya Thiago Alcantara daga Bayern Munich a wani kwantiragin shekaru 4. Ɗan wasan mai shekaru 29 zai zama ɗan wasa na biyu da Liverpool ɗin zai wato za su ɗauka a wannan bazarar kenan. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shafinmu na Twitter wato @BBCHausa. To ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa a madadin kowa da kowa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan BBC a London.